Wallahi, wallahi, ko ni ne matsalar Najeriya, ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala, Allah dan tsarkin mulkinka, idan zan shirya, Allah ka shiryar da ni, idan ba zan shirya ba, ya Allah ka kawo da mutanen Najeriya ni dan su samu farin ciki da jin daɗi. Wannan wace iriyar ƙasa muke ciki? Wani irin hali muke ciki? A ce jami'in tsaro yana tara civilian, yana karɓar cin hanci a gurinsa ba tare da ya laifin komai ba. Ka zo ka ga ma'aikata tun daga kan soja, ɗan sanda, civil defense, immigration, duk ma'aikacin da ka sani ba wanda baya karɓar cin hanci a hannun mutanen gari. 'Yan sanda su zo su saka abubuwa akan titi, su sa tayoyi, su tara hanya da daddare, kai ka ce wani abin arziki suke yi ko kuma tsaron al'umma suke, ba abin da suke banda karɓar kuɗi a hannun jama'a. Wace iriyar ƙasa muke ciki? Kaga mutum ya zo kawai dan ya sa hula, ya sa riga, ya hawo babur, kawai kaga ma'aikaci yana sai mai gida, barka da zuwa, alhajin Allah, Allah ya tsare, ga mu nan mun zo muna ka gaisuwa. Ma'aikaci wanda zai kare lafiyarka, ya kare dukiyarka, amma ya zo yana maula a gurinka, a gurin mutumin da ma wataƙila ɗan iskan gari ne, ɗan tasha ne, ba shi da wata daraja, ba shi da wata kima a cikin al'umma, amma ma'aikaci ya zo yana roƙonsa kuɗi. Wace iriyar al'umma muke ciki? Dan me gwamnati ba ta yi providing salarin da zai ishi ma'aikaci tun daga 1 ga wata har zuwa 30 ga wata ba? Wani irin hali muke ciki? Muna kira gwamnati ta daure ta duba ƙananun ma'aikata ta gyara su. Wallahi in suka gyaru, da yawa daga cikin mutane za su gyaru. Yanzu mun daina jin tsoron laifi saboda muna ganin in mun yi laifin ma, in muna da kuɗi za mu iya fitar da kanmu. Eh, ta ya za a ce mu gyaru? Ta ya ƙasar mu za ta zauna lafiya? Talaka ya raina laifi saboda ya san kuɗi zai fitar da shi. Wace iriyar ƙasa muke ciki? Muna roƙo Allah Subhanahu wata'ala, duk wanda zai gyara Najeriya, ko a ina yake, ko a wani ɓangare yake, a cikin me yake ba a cikin me yake ba, Allah ya kama mana shi. Allah, duk wanda shine silar lalacewar Najeriya, cikin me yake ko ba a cikin me yake ba, mun san shi ko ba mu san shi ba, ya Allah. Allah, ko ni ne, ya Ubangiji Allah, ka fitarwa da mutanen Najeriya ni, Allah ka kawo musu da ni, Allah ka sa su farin ciki, su ji daɗi, su yi nishaɗi, su yi annashuwa.